أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 2 ga watan 12 ko? Shekara ta 2024, daidai da yau ya kama ne? 1 ga wata kenan? Na ce 1 ga watan
30 ko? Kuke ɗaya ga wata?
1 ga watan wa za a ce 29. Ai watan ya kama ko? Watan 6. 1 ga watan 6, hijira 1446. Khatima ko? Idza kharaja al-insanu min Makka, idan mutum ya fita daga Makka wai zai tafi Madina, to wace niyyar yi? Niyyar zuwa masallacin Annabi zai yi, sannan ya je masallacin Annabi, sannan ya je kabarin Annabi, ko ku niyyar ziyarar kabarin Annabi zai yi? Wanne ne daga ciki? Za ka yi niyyar ziyartar Annabi ko ka za ka yi niyyar ziyartar masallacinsa sannan kuma ka ziyarci Annabi? Kaga ka yi ka jefi tsuntsu ɗaya da dutse biyu kenan ko? Ko tsuntsu ɗaya da dutse biyu da dutse ɗaya. To amma shi manyan malamai sun taba kan cewa za ka yi niyya za ka tafi masallacin Annabi, saboda Annabi sallama ya ce ba a tattaki na addini sai ga masallatan nan guda uku: masallacin Maka, masallacin Madina, masallacin Kudus. To kaga in ka samu wannan dama sai ka niyyar tattaki za ka yi takanar ta Kano takakkiya zuwa masallacin Annabi, sannan kuma in ka je ka samu ladan ka yi takakkiya zuwa masallacin Annabi, sannan kuma ka ɗaura niyyar ziyartar Annabi, kaga abin ya zama biyu kenan ko? To amma hi malam ya takarkare ya ce idza kharaja al-insana insanu min Makka faltakun niyyatuhu, ya kasance niyyarsa wa azimatuhu, niyyarsa da yunƙurinsa da himmarsa, abinda za su zai dasa a zuciyarsa, ziyartar nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ziyartar Annabi zai je, ba ziyartar masallacinsa ba. Amma zance mafi shahara a wajen malamai shine zai ziyara masallacin Annabi zai je, daga nan kuma sai ziyartar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ba a yin takakkiya, to yanzu ka iyo takakkiya zuwa masallacinsa, in kai sallah sannan kuma sai kai takakkiya zuwa kabarin Annabi. Iz ziyaratuhu sallallahu alaihi wasallam sunna mujma'un alaiha, ziyartar Annabi sallallahu alaihi wasallam sunna ce wadda an haɗa kanta. Wa fadilatun muraggabatun fiha, muraggabun fiha, kuma wani abu ne wanda yake mai falala, abun kwaɗaitarwa. Da haka ziyartar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma salatin, yi masa salati ya fi kowace ziyara. Yi wa Annabi salati, tunda shi ne ya zo farilla ko wajibi ne kai wa Annabi salati, tunda Allah ya faɗa ko.
Fa'iza ammahu za'iru, idan mai ziyara ya ɗaura ɗamara ya ce ziyartar Annabi zai yi zahi, la yushrik ma'ahu gairahu, ba zai haɗa shi a cikin niyya ba, zai haɗa shi da wani ba. A niyyarka ba za ka ce za ka tafi masallacin Annabi kuma ka haɗa bayan annabin ka haɗa shi da wani ba. An gane ko? Shi kaɗai, in ji malam. Amma na gaya muku malamai magabata sun nuna cewa za ka ɗaura niyyar ziyartar masallacin sannan ka ɓige kuma da ziyarar Annabi, ka samu abu biyu kenan ko? Li'annahu sallallahu alaihi wasallama matbu'un, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine abin bi, ba shi yake bi ba ko? La tabi'un, shi ake bi ba shi yake bi ba. Don haka shi ya kamata ka ɗaura niyyar ziyartar masallacin nasa, in ji baki mai Izziya, ko kuma ziyartarsa shi kaɗai, ba ka haɗa shi da wani ba. An bayyanta ko? Idan Allah ya baka iko za ka je, duk da wasu suna ƙarfafa cewa lalle ma wanda suka kafa hujja da mai Izziya, lalle ba za ka tafi ba, za ka yi yunkurin kai niyyar zuwa masallacin Annabi, kai niyyar zuwa masallacin ba, sai dai kai niyyar zuwa wajen zuwa gurin Annabi. Sannan in ka je ka kuma shi ma nan din ya ce ba za ka fara da zuwa gurin Annabi ba sai ka fara ta masallacin. Wa yustahabbu an yanzila kharij al-Madina, an so mutum ya yada zango a bakin gari, wajen garin Madina. Fa ya taɗaharu, ya tsarki, fa ya taɗahara ka ya tsarki, wa ya taɗayyaba, kuma ya sa turare, wa yalbasu ahsana thiyabihi, ya sanya riga mai kyau. Ba iyakance ma ga irin rigar da zaka sa ba. Ba aikin hajji ba ne bari a ce ba za ka sa riga ba, sai dai ka sa mayafi. Summa idza dakala almasjida bada'a bir ruku'i in kana waqtu tajuzu fihi nafila. Idan ya je masallacin Annabi zai fara da yin nafila kafin ya je kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan lokacin ana yin nafila, ba hana nafila ba a lokacin. Wa illa ba da bil qabri sharif, in ba haka ba kuma sai fara da kabarin. Wala yaltasiqu bihi, an gane ko? Kuma ya ce ba za ka je ka faɗa kan kabarin, ka kama kabarin ka rungume ba. Wa yastadbir alqibla, za ka juya wa alqibla baya. Wa yastaqbilu alqabr sharif, kuma ka fuskanci kabarin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ka juya wa alƙibla baya, ba za ka koma daga arewa ka sako kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ka haɗa da alƙibla ba, sai dai ka juya wa alƙibla baya kuma ka kalli kabarin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin haka wannan ita ce fatawar da Malik bin Anas ya bawa Abu Ja'far al-Mansur, da ya ce masa, ya Aba Abdullah, ya ce da Malik, ya baban Abdullah, shin zan fuskanci alƙibla ne sannan ne addu'a, ko kabarin Annaba zan fuskanta? Sai Imam Malik ya ce, to ya za ka zo ka ziyarar Annabi kuma ka juya masa baya ko? Da haka ai tun da shi ka kawo ziyara sai ka juya ka kalle shi, bai kamata ka kawar da fuskarka daga Annabi ba tun da shi gurinsa ka zo ko? Da haka sai ka kalli kabarin Annabi sallallahu ba alƙibla za ka koma daga can ka kalli alƙibla Ka kalli kabarin annabi ba. Wa ya ƙulu, in ka je ka kai nafila raka'a biyu a rauda kenan, domin akwai fa inda za ka je ka ƙetara ka higa, in ka je ka ɗauka a aljanna kake. Shine inda annabi yake tsayawa yake kuɗu ba. To annabi ya ce wannan gurin ƙorama ce ta aljanna, in ka shiga ka ɗauka a aljanna kake. To a nan za ka yi nafilar. Ai a nan za ka tsaya ka je kabarin nasa, ka kalle shi, ka kalli kabarin, sannan kai masa salati. Ca za ka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haka za ka ce. Za ka yi wa annabi salati kenan ko? Sai ka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannan sun ya tanaha an yaminihi, sannan ka ɗanyi dama, dama za ka yi. In kai dama na hau zira, gwargwadon zira'i, to in kai haka to ka zo daidai saitin kabarin Abubakar kenan. Fa yaqulu assalamu alaika ya Ababakar Siddiq, yace aminci a gare ka ya kai Abubakar Siddiq. Ka ce jazakallahu an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khaira. Kaiwa kai ma kai masallama. Summa yatanaha ila al-yamin, sannan kai dama, ka ƙara yin dama ha ila yau aidan na hawa zira'in, shi ma gwargwadon zira'i ɗaya. In kai daman, fa yaqulu assalamu alayka ya Aba Hafsi Umar al-Faruq. Sai ya ce assalamu alayka ya Aba Hafs, Aba Hafs Umar al-Faruq, shi ma kai masa sallama. Wa yusallimu kullama dakala wa kharaja, duk lokacin da ka shiga ka fita sai kai sallama. To wannan shine ladabi a wajen ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka fara ta masallacinsa, kai nafila raka'a biyu, sannan ka tashi ka je ka sami, ka je ka kabarin. An gane ko? Ana so ma kai nafila a wannan rauda mai riyadul janna. A nan za ka yi nafila kana mai juya wa kabarin baya, sai ka kalla alƙibla kuma kai nafila. A ko nan ma ka je ai ka ci aikin hajjin ka miliyan 10, miliyan 10 ka ci more ta ko?
Gaskiya ka ci ta. Duk da babu ita ɗin kawai.
Ko mun tsadar inda da ita ɗin ai za a je.
A to
Malam, tambaya, kamar su kabarrukan akwai wani yanzu wata alama da aka musu ko ne ga nasa?
Ƙwarai da gaske.
Masallaci?
A ƙwarai kwa, kuma ba ma za ka gansu ba, an gine su fa, sai dai ka gansu ta ƙofa. In leƙa ma kai dai ka gansu, sai dai ka leƙa ƙofa. Amma ba faran kile suke ba.
Wato su suna da halin su.
Suna nan har yanzu.
Gaskiya.
Ai muna yayin kabari yake buya a wurin su.
Ƙasar sai ba haka take ba. Ko muna mun ka je makabartar mu kaga ta zama fegi. Ba wani tudu da za ka gani ka ce kabari ne.
A ina ba wannan.
Wani ma kuma ya zama gona, an nome ta.
Da yawa.
An huka.
An shuka.
Su kansu mamatan sun zama taki.
An zama taki.
Kai jama'a, Allah sawaka, Allah sa mu cika da imani.
Wannan hakan ya halatta ko bai halatta ba?
Me?
A nome gurin
Da bai kamata ba. Ai mutum yana da alfarma. Kuma ita makabarta ai ba a ce a daina binne ta ba, za a iya maimaitawa. Za a iya maimaita abin da a sake maimaita, abin da a sake maimaitawa. To amma mu da makabarta ta cika, a maimakon a dawo sai sarakai su raba ta fegi fegi.
Ƙwarai kuwa. Ai gidaje a gun ba.
Amma da a iya nome ta saboda yayin cikin ɗan an nome ta ma ba laifi.
Yanzu ka kar ka manta, yanzu ka ga a garin duk arewa da kudu da garin nan, wajejen gabar da masallaci na, duk makabarta ce. Wani ma sai a so kawai ka ga a garin tona so kawai sai ga an tono kabari. Wani ga ga sarga kawai aka liƙe shi ake ba yawo. Duk wannan abin ya faru. Duk inda ka samu garuruwa za ka ga haka ne, musamman ƙauyuka. Su ko birane suka gine ta, maimaitawa ake, sai a daɗe bata cika ba, sai ta shekara da shekaru.
Gaskiya.
Shekaran sun yawa.
Domin ga yanzu kwanan nan ma wata makabarta can ake ba da shawara, tunda wane ne za a raba ta ta zama feguna, akan a dawo a maimaita ta. A gani?
Su kan a birane.
To gidajen kakanninmu na can wajen Bono, yi ma arewa arewa da Bono nan duk makabarta ce. Makabarta ce malam. Haka nan duk inda yanzu kwanakin ba a gidan abokina ne ma ake tona sargar ga kabari.
Malam, aka yi kuma.
Tunda ya mutu, wani kuma a kan kabarinsa aka yi murhu.
Sosai kuwa. Akwai anan kan wani duka sanan ɗakuna duka wanda muka sani kenan duk sun gidaje.
A gani?
Kuma sanin ma na kwanan nan ma ba ma wai daɗewa ba.
To ka ji yadda ake ciki.
Duk sun gidaje akwai.
Kuma hakan kaga kana kwance an zo an ma murhu a ka.
Ana hura ma wuta ma.
Ana hura ma wuta.
Kuma akwai ɗan baiwa na
Ba ma ta kalwa ta samu. Daɗe ana hura.
Malam, tambaya ta biyu. Akwai suna da inji ana raɗa mutum Nabi'u ko Nabiyu. Akwai suna da inji ana fice wa mutum haka a raɗa masa Nabiyu.
Na biyu?
Eh.
Annabi fa kenan.
Akwai mana, ko a garin da akwai.
Kai, ba a son haka gaskiya.
Ni mai wannan sunan ma ya ma girma.
Ya ma girma.
Amma ni mutum ɗaya ne ko? Ni wanda
Ai ni daga har kusan mutum biyu.
Ni kuma wannan sani a kuma na
Annabiyu.
Shi ne Nabiyu kawai ma ake kiransa.
Ba a yin haka.
Gaskiya ni ma na ce sunan nan kuskure ne.
Khatim inda cikamakin annabawa.
Daga hi ba wani.
Yau za ka raɗa sunanka ka ce ma sunansa annabi?
Annabiyu.
Ni ai ban taɓa jin wannan sunan ba ma.
A garin nan akwai.
Kuma ni ban samu makarya kasa ba ma ni gaba ɗaya. Kawai da iya Nabiyu nan kawai ne
Kawai Nabiyu wannan haka ake faɗa
Ai in ka taɓa su, abin da su ce ma sai sun ƙara ma da wani laifin. Sai sun ce Muhammadu.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa sosai.
Muhammadu Nabiyu.
Eh, haka za su ƙara.
Allah ya
Ni ban taɓa jin ma ƙarin ba, amma kawai ni iya hakan dai na.
Wallahi ma ina ta
Sosai za su taɓa.
A ai shi malamin da ya raɗa ɗin shi ne abin tambaya ai.
Wannan haka ne.
Ya za ka zo ka ce mun raɗa ma suna, misali ce ya sunan ɗan naka, ka ce sunansa Nabiyu, kuma na raɗa? Ai ba zan raɗa ba ko in ce duk sunayen nan sai ka samu sunayen da ba a yau za ka raɗa sunanka annabi bayan babu shi, babu annabin ƙarshen zamani, daga annabin ƙarshen zamani ba wani annabi.
Wani ma kira sunan zai yi maka mazagi.
Eh, ka gani?
Nabiyun ba.
Ah, zaguna kai ai ba adadi.
Shi.
Allah ya sauka.
To akwai wani malam da an sa mata Mursada.
Hmm?
Mursada. Wallahi Mursada akwai a garin nan yanzu haka.
Inna jahannama kanat mirsada.
Ai akwai lazzama.
Akwai ko?
Eh.
Lazza.
Eh, akwai lazza.
Eh.
Ɗaura sakara za a samu.
Ba ƙarya ba ne.
Da su da ma duk za a samu.
To ai su ka gane, wato shi abin da yake faruwa shi ne ƙarancin ilimi shi ne yake addabar mutane. Da haka duk in baka da ilimi, to duk abin da aka yi ma ba za ka ce ba haka ba. Sai ka ce ai sani ne ko?
Sani ne.
Ilimi kogi ne.
Daidai ne.
Amma wani limami ya zo yake gaya min cewa ya zo zai raɗa sunan wata yarinya, aka ce sunanta Mal'unatu. Tsinanniya fa kenan. Mal'una. Tsinanniya.
Malam, Da yawa.
Shi ne ya ce a'a. Shi ba zai raɗa sunan ba ya an canja mata suna. Ba zai raɗa auren ba ya an canja mata suna. Wannan ai ba suna ba ne.
Ɗaurin aure ne ke.
Eh, aurenta za a ɗaura, aka ce liman ya ce a sunanta, aka ce Mal'unatu. Ce a'a, a canza mata suna. Sai da aka canja mata suna sannan ya ɗaura auren. Ya ce wannan yaushe yarinya ta shekara 17 ubanta ya ce mata tsinanniya, uwarta ta ce mata tsinanniya, mutanen kirki su dinga tsine mata, mutanen gaskiya ma su dinga tsine mata, ke Mal'unatu. Abu ai abu ma bai da bai ba.
Sannan akwai marida. Marida.
Eh, akwai izawaka.
Kai.
Marida. Kuma an sa ta girma tana nan mata aure ce.
Akwai izawaka ma. Akwai lataji
Akwai karama ma.
Marida ai kai kangararriya fa.
Akwai watini.
Eh, akwai karama ma kamar matata.
Inna lillahi wa inna
Duk wannan sunaye ne.
Mari mari ne.
Kan hedan ba kangararren hedan ba.
Maridi kenan fa.
Eh, kai. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ana faɗa fa.
Duk ai ka san rashin sanin fassarar ne.
Ai malam.
Da ya san fassarar hili limamin da ya daura ai raɗa mata, ai ba zai fara haka ba. Ya karanta Alƙur'ani amma bai san fassarar mai Alƙur'ani ba.
Gaskiya bai sani ba.
Shi kawai in suna ya daɗi,
Na haka kowanne suna in ya gani ya yi daɗi kawai ya iya yaɓa mata.
Eh, haka suke yi malam. Tunda galibin sunan nan malam, akwai wanda in za a raɗa sunan nan ma za su je su ce wa malami a je a duba mana suna mai kyau wanda ya dace da rana.
Ai sunan rana kai.
Eh, a dace mana kaza haka.
Sunan da rana ta zo da yi.
To wace rana ce take zuwa da suna?
Malam, da haka suke ba su dama.
Haka suke cewa.
Eh, suka ji.
Ok, rana ma tana zuwa da suna?
Wai sunan da rana ta zo da yi.
Amma kuma akwai wannan asalin littafin nan taɓa gani wanda ya zo da sunan rana ɗin ma. Ta ko ba mummunan suna a cikinsa.
Mummuna.
Ba mummunan suna a cikin littafin da aka tattara idan rana kaza aka yi mata kama kaza, ba mummuna daga cikinsa, tunda daga sunan 'ya'yan annabi sunan matansa. Daga ciki kawai dai sa rai yana sawa, ana sa rai, ana sa suna.
Shi malamin wa ya sa shi lissafin sunayen da za ka sa a 'ya'yanka a littafi.
Yawwa, a misali.
Ba wata rana da ke zuwa da suna.
A wai a misali ma wai idan hakan ne ma. A hakan ne, amma wani lokacin kawai an zo mutum ya dan ya ji abu ya masa a bakinsa kawai sai ya sa a sa.
Sai a lankaya.
Yau ya lankaya.
Ta kuma da ta malamin da ilimin.
Ba za a je.
Za a kira shi uban yar a ce wannan sunan bai daidai ba.
Ni ba za a faɗa.
Eh, za a gaya mana gaskiya ko bai yadda ba.
Ai wani sunan ba uban yar ne yake zaɓar ba.
Yanzu ban da fa yanzu ma ban da yanzu ma da aka ɗan zo ɗan zamani fa.
Limaman ne suke zaɓa. Yawwa.
Da fa iyayen ya ba sa zaɓen suna.
Ba sa zaɓa.
Sai dai kawai malami ya zaɓa.
Sosai kuwa.
Shi ne kawai.
Malami ne.
Eh, haka ne.
Kawai zai zaɓa sa. Yanzu ne ma ake.
A je a yi mata kuɗuba.
Shi ne kawai.
Don haka shi malamin bai faɗi abin da ya kuɗubar ba.
Yawwa, bai faɗa ba hirar suna.
Sai ran suna ana faɗa yara su fita a waje su je su ga uwa.
Eh.
Ni ko nan da aka haihu kowa ma zai san sunan yara a gida. Kowa ma zai san waye sunansa. Ran da aka haifi yaro, ran nan za ka yi mar kuɗuba ka raɗa masa suna. In bakwai ta zo kuma shi kenan a yi abin da za a yi. A yanka ko?
Aski ma shi ma ran bakwai ne ko?
Yau ba ma ran bakwai ne. To amma a ce kai ma kanka baka sani ba, ita ma uwar ɗan bata sani ba. Sai ranar suna kuma a fita a guje. Yara su je su gaya mata suna.
Ai yanzu an daina.
Malam, an taɓa yin wani suna.
To ai yanzu kai za ka gano sunan ka ce da malam a sama wannan sunan ko? Amma ba wani ne zai zo raɗa maka ba. Kuma ma mutum ya baka duk sunan annaba nan baka samar wa, ya gaje ka jaje wani suna can daban. Wanda ba da yanzu akwai yaran da kwata-kwata sunayen nasu sai da suka girma kuma sai suka ji ba daɗi.
Ba daɗi kwata-kwata. Sai ka ji gaggabiya ina ma ba wannan suna aka samu. Don haka ka sa wa yaro suna, sunan da ko ya girma ba zai ga laifinka ba, ko?
Gaskiya.
Ni ma dai akwai lokacin da babanmu aka haihuwa, wani ya zo ya ce a sa wa ƴarsa suna Labila, ya zo ya ce shi fa ba zai sa ba.
Ya sunanta?
Labila. Ya ce shi ba zai sa ba, shi fa idan shi aka yi a nemo wani ya raɗa, shi ba zai sa ba. Shi ne ya sa ba. Ya fasa, ya sa mata wani sunan daban dai. Haka dai rai dai baya so dai aka dinga
Ko a fim ya gani?
Eh, abin ne ya gani mana tun daga ga haka.
Dama wani aya can suke gani.
To a irin wannan ba an zo an raɗa wani sunan ɗansa Khalifa ba?
Khalifa.
Kai tsaye yi. Kawai ce sunansa Khalifa. Abokan suka ce masa, in ka ce to sunansa Khalifa, Khalifan wa kenan? Ya ce a shi ma ya waƙar Rara ya ji. Wallahi haka ya ce, wai a waƙar Rara ya ji. Aka ce masa to sai ka je ka gyara.
Ba ya sa raran ba? Ai rahi zai sa. Eh, mu tsaya nan? Za mu tahi udhiya, ko? Da aƙiƙa, da suna, da zubihi, duk zai mana bayanin su sati mai zuwa insha Allah. Fil udhiya wal aqiqa, ko ba sai mun shiga ba ko?
Karatun sati biyu ban samu ba.
Mun gama aikin hajji yau kenan ko?
Da yawa ka gama aikin hajji.
Da yawa aka gama shi.
Yau mun dawo daga Saudiya.
Yau mun sauko daga Arfa ba.
Ban je da aka
Mun yi gama Madina, mun yi gama Madina moto.
Kuma an yi wani layya. In Allah ya kai mu sati, sai mu bayanin layya. To wannan sanyi Allah ya fitar mu lafiya. Ga kuma hukuma tana nema ta higo mana da alaƙaƙai halau. Wai wani haraji ne ake so a saka mana.
A yanzu haka?
Eh, wanda ko magi ka je ka sai a yawo, sai an ɓantare, sai an cire shi a haraji.
Na.
Duk da wani masifa.
Eh. Gwamnati ita sai an ware mata nata.
Ye. Wajen ci haraji?
Ko mai ka saya sai an fitar da haraji. To yanzu dai suna rigima 'yan majalisa, wasu suna cewa ba za su yadda ba, gwamnoni ma suna cewa ba su yadda ba.
Wani shugaban ƙasa ne ne yake so.
To ai malam, Amma kusan bayanin da suke yi malam, kusan ma wannan ai mai sauƙi ne malam wanda ka faɗa.
Kamar taɓaɓɓe yake.
Saboda akwai harajin da ake yin sa dama na ƙasa, a tattara harajai a jihohi, kuma a ɗauki kusan duk abin da aka samu in an haɗa guri daga nan ya raba jihohi kai da kai. To yanzu kuma zai koma duk jiha ta tattara harajin da kanta. Abin da kika tattara a nan za a zo a raba shi gida biyu. Gwamnatin tarayya ta ɗauki kaso ɗaya, ko kuma a bar muku kaso ɗaya. Kuma kaso ɗayan kamar irin jihohinmu na nan na arewa kusan dama aka Kaga ba za su iya biyan albashin da suke tarawa ba.
Jigawa ba ta iya biyan albashi ba.
Da ƙarshe talauci ji ya biye muku ya fi ƙarfin haka ma a wasu jihohin. To wannan shi wannan ma duka faɗaɗɗen rikici. Tunda da shi za ku biya albashi, da shi za ku yi kaza. Dan gwamnati abin da za ta ɗan biya ku ba na kirki ba. Amma sun zo sun ce ya an ƙara kallafa mana wani sabon haraji daban. Yanzu kamar irin jihar Lagos in ta tattara nata sai ta riƙe da ita da gwamnatin tarayya. Su kuma ga kamfanuna su wannan za su iya biyan kansu tunda suna da yanda za su yi a jihohinsu. Amma irin namu na nan su duk ƙananan jihohin nan ba su iya biya ba.
Allah ya sauka. Kaga sai a zo a ce kowace gona an biya mata haraji kenan. Eh?
Duk shekara da ka noma.
Ne shekara an ka noma ya za a ce ka biya haraji, in ba haka ba ita ma jihar ba ta samu kuɗi ba.
Kai.
Tun da an ce da saniya har da garma.
Duka.
Sai ka sa, sai ka biya Lokacin baya.
Ka biya haraji ba. To yanzu ma ya dawo da shi. To kaga yanzu kaga ƙuri'ar taku, ƙuri'ar mu kaga dole yanzu
Ga tsananin rashin dawa.
mu tsaya mu kula da ita cewa ba in aka ba mu taliya kar mu zaɓa.
A to.
Kai.
A'a, amma fa ba mu Ba mu hori ba.
Ba a hori ba malam. Duk da kuke malam ba a ji.
Eh, ba mu fasa ba.
Amma ana hausawa.
A ji kamar
Yanzu kana ganin yanzu idan aka zo aka ce a kawo taliyar ba za a karɓa ba?
Da masu karɓa malam sosai.
Malam za a karɓa.
Ni ma zan karɓa.
To kaji.
Amma ba za ka dangula ba.
Shi abun ne malam. Kaga idan ma ka karɓa, kai ba da taka za a ci ba da taka za a
ya kamata cancanta kawai za mu nemi mai. Allah za a mana.
Ito yanzu dai abin da talakawa suke kurari kenan.
Cewa za su duba cancanta, amma kuma Ya lokacin ya za mu gani.
Da lokacin ya.
Saboda yanzu ka gani yanzu wannan kuɗin da ake bayarwa an daina bayarwa ko? Dama kuma a Jigawa dai wannan kuɗin ne yasa aka ci.
Sosai.
Dan ba dan da wannan kuɗin ba, wannan tsadar ba ta sa a zaɓo wannan
An ce za a sake zarcewa da haka.
An ce za a zaɓi dai gaskiya.
To kuma yanzu ga ba a zarce ba. To yanzu he zaɓen ya kusa, he su zo su dan ba da na wata 3.
Sosai.
Shike nan sai su ce lalle kun zaɓe su.
Mun da gaskiya kamar local government jahun da haka guri guri duk kusan yawan mafi yawancin akwati akwatin da suke samun wannan kuɗin, wannan kwaɗayin kuɗin ne ya sa wannan akwatin suka kai labari.
Yankin Jigawa ba ma ai dukkan ma ba.
To yanzu in aka zo yanzu in ka kalli yanayin da a bamu wannan biyar biyar ɗin, sai an ga dama a bamu ƙwara a rage kuɗin man fetur.
Kwara rage.
Man fetur ba. Ya aka ce ya rage kuɗi.
Kwara rage, mutane sa yi walwala.
To ga kuɗin da aka bamu ma ba wani tasiri yake ba. Saboda in an baka ma tsada ta sa me zaka saya da shi?
Abin da ka saya.
Mai kuɗi ba wannan.
To, a nan za mu dakata ko? Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, wanda muka yi kuskure Allah ya yi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.